Malaman musulunci sun samu saɓani akan shin sihiri gaskiya ne ko ƙarya ne. Hal lahu haqiqatun amla, yana da hakika ne ko babu? Hal huwa mawjudun filan amla, shin akwai ma sihirin koko kawai damfara ce da ƙarya da rufa ido? To waɗannan akwai jamhuri na Ahlus sunna wal jama'a sun tafi akan cewa wato sihiri a inna sihra lahu haqiqatun wa ta'thir, sihiri gaskiya ne kuma yana tasiri a wajen Ahlus sunna. Wa qalat firqatu mu'tazila innahu khida'un wa tamwih fala asla lahu. Mu'tazilawa su ne suka ce ƙarya ne, ba sihiri, sihiri ba gaskiya ba ne ba, sihiri kawai damfara ce da rufa ido. Mai kallo da sauraro, biyo mu ka ji hujjojinsu da dalilan waɗanda suke cewa sihiri gaskiya ne, sannan mu ji waɗanda suke cewa sihiri ƙarya ne, sai mu auna mu ga to mu a mutanen wannan zamanin yaya sihiri yake. Ahlus sunna wal jama'a sun ce sihiri gaskiya ne kuma in an yi yana kama mutum. Suna kafa hujja da faɗin Allah, saharu a'yunan nasi wastarhabuhum wa ja'u bi sihirin azimin. Ai suka ce wannan aya ita ta ƙara tabbatar da sihiri gaskiya ne, saboda Allah ya ce wa ja'u, su waɗancan bokayen Fir'auna sun zo da bi sihirin azimin, da sihiri mai girma. Tunda kuwa aka ce sihiri mai girma, Allah ya ce sun zo da sihiri mai girma, to wannan yana tabbatar da cewa sihiri gaskiya ne. A saharu ayunan nasi, sun sihirce idanuwan mutane, waɗancan mutane da suka jefa sanda ta zama mucijiya, wato igiya kai. Wasu tarabuhum, suka tsoratar da waɗanda suke kallo. Waja'u bi sihirin azimin, sun zo da sihiri mai girma. To wannan shine hujjar su ta farko. Hujjar su ta biyu akan cewa sihiri gaskiya ne, sun ce Allah ya faɗa a Alƙur'ani, fa yata'allamuna minhu ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Faɗin Allah cewa suna koyar abubuwa daga sihiri, abin da yake raba mutum tsakanin shi da matarsa. A wannan aya ita ma tana tabbatar da cewa sihiri wato sihiri gaskiya ne, domin mushrikai wato suna da dama ta hanyar sihiri an yufarriqu bainar rajuli wa zawjati, mutum ya raba tsakanin miji da matarsa. Kun gane yi kenan. Wa an yuwaqi'u al-adawata wal baghdha bayna zawjayn, za su iya jefa kiyayya tsakanin miji da mata. Haka ne, akwai sihirin da za a yi za a raba miji da mata, sihirin jaba. Akwai sihirin da za a jefa soyayya a jikin mace da namiji. To wannan kaga duk gaskiya ne tunda Allah ma ya tabbatar da su, kamar yadda waɗannan malamai na Ahlus sunna suka tafi akan haka. Masu cewa sihiri gaskiya ne yana yi, suka ce Allah yana cewa wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Magana ta ƙare ai. Babu wanda za su iya cutarwa ta hanyar sihiri sai da izinin Allah. To wannan yana nuna cewa suna da iko da za su iya cutar da mutum amma da izinin Allah. Shaukani ma yana cewa wannan aya dalili ne akan cewa sihiri yana da tasiri a cikin zuciya, domin yakan jefa soyayya ko albagu kiyayya, wal jam, ana haɗa miji da mace, ana haɗa saurayi da budurwa, wal farq wal firqatu, ana rabawa, wal qurb wal bu'd, ana gabato da mutum ta hanyar sihiri, ana kuma kore mutum. Abu na gaba, suna cewa sihiri gaskiya ne. Duk mutumin da bai yarda da sihiri ba, bai ma yarda da Alƙur'ani ba, domin Allah yana cewa qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allah yana baka labari Alƙur'ani cewa ka nemi tsari ga bokaye waɗanda suke tofi in za su sihiri. To wannan neman tsarin da ake yi na masu ƙulle-ƙullen sihiri da baki da maita, dalilin da ya sa Allah ya ce ku nemi tsari da su saboda yana yi, in an yi yana yi, da ba ya yi da Ƙur'ani ba zai ce ka nemi tsari da shi ba. A waɗannan mutane sun kara kafa hujja da cewa sihiri gaskiya ne, domin an rawaito manzo sallama shi kan shi sihiri ya ɗan taɓa shi wani lokaci. A to da sauransu dai. Wannan kun ji kaɗan daga cikin hujjojin malaman da suke cewa sihiri gaskiya ne, sihiri yana da tasiri.
Sun kafa hujjojinsu a Alƙur'ani. To mu tafi masu cewa sihiri ƙarya ne, Mu'tazilawa kenan, su ma wai suna da 'yan hujjoji. To bari mu ji hujjarsu. Su ma suka ce ai mu ma kamar waccan hujjar taku da kuka faɗa kuka ce saharu ayunan nasi wasu tarabuhum. Wannan aya tana nuna cewa anna sihra hadha alqawl dalilun wadihun anna sihra la waqi'a lahu wa annahu sha'wadatun wa tamwih. Wannan aya ai kawai tana nuna cewa da Allah sihiri duk ƙarya ne, bai yiwu ba, saboda rufa'ida suka kawai ba gaskiya ba ne ba, sun yi rufa'ida ne, sun jefa igiya ta zama maciji. Suka ce hujjar mu ta biyu, fa idha hibaluhum wa yusiyuhum yukhayyalu ilayhim min sihrihim annaha tasa. Fa idha hibaluhum, sai ga da suka yi sirkullan su sai ga wato habal igiyoyi, wa isiyuhum da sandunan su, yukhayyalu ilayhi, sai ya zama tana yin kayali, tana ta ɗauki hankali, min sihirin, saboda sihirin da suka yi, annaha ta sa cewa gashi sanda da igiya tana yawo. To fal hibal wal asa la tas'a haqiqatan waqi'an, cewa sanda da igiya a ƙa'ida ba ta yawo. To duk mutumin da ya ga tana yawo ba gaskiya ba ne ba, sihiri ne, suka ce haka. Su kuma masu cewa sihiri ba gaskiya ba ne ba sun ce Allah ma ya ce waja'u bi sihirin azimin. Ai cewa waja'u bi sihirin azimin wannan dalili ne cewa a zahirinsa sun zo da abu mai girma a cikin idon mutane. To wannan kenan kaɗan daga cikin masu cewa sihiri gaskiya ne ko sihiri ƙarya ne. To sai mu dawo kuma mu a wajenmu. Me ra'ayin Hafizu akan sihiri? Sihiri akwai gaskiya ne in an yi yana taɓa mutum. Amma kamar yadda muka faɗa, masu sihirin ne na yanzu da yawan su ƙarya suke. Ba ma su iya sihirin ba, 'yan damfara ne da 'yan rufa ido. Duk da insha Allah za mu ƙara bayani a gaba, zan tsaya a nan. Allah ya gafarta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.